أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Yan musulmi masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na fararen darare na wannan mako. To, farko muna taya ku murna da ranar Maulidi ko kuma ranar kewayowar haihuwar Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi, wato 13 ga watan Rajab na shekara 30 kafin hijira kenan. To muna taya ku murna kuma muna yi wa 'yan uwa kamar san barka kenan. Sannan muna tare da babban baƙonmu a Hujjatul Islam na Muslimin, Malam Mustapha Muhammad. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To dangane da wannan rana ɗin, bamu san ko akwai wani guzuri da aka yi mana, Malam Mustapha, wanda ya kamata mu fara da shi kafin mu kai ga maudu'in da za mu yi magana a kansa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، ولعنة الله دائمة من الأولين إلى يومنا هذا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا مسلمي. Kamar yadda bayani ya gabata daga shi mai gabatarwa cewa wannan rana ko wannan dare dare ne na haihuwar ko kuma rana ce wadda aka haifi imami na farko daga cikin imaman Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, shine Imam Ali, al-Imam Ali alaihi salam bin Abi Talib karramallahu wajahahu. To kamar yadda muka sani cewa shi Ali mutum ne wanda yake wato tun daga halitta Allah subhanahu wa ta'ala, wato in ka fidda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, babu wata halitta da Allah ta'ala ya yi irin Imam Ali. Wato shi gaba ɗaya wujudin shi manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda gaba ɗaya manzan Allah Ali ne. A nasi na hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa Ali daga ni ne, ni ma daga Ali ne, ko kuma Ali daga ni kake, ni ma kuma daga gare ka nake. To idan muka gina a bisa ita wannan ruwaya ɗin ta manzan tsira sallallahu alaihi wa sallam, za mu ga cewa wato tun da Allah ta'ala yake halitta, bai taɓa yin halitta ba irin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bai taɓa yi ba kuma ba za ya yi ba. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam shi kaɗai ne halittar da Allah ya yi ya fifita ta, kuma saboda ita ne ya yi wuta, saboda ita ne ya aljanna.
Haka.
To duk mutumin da yake shi ma daga annabin ne, kamar yadda manzon Allah ya kira Amirul Mu'minin, shi daga shi ne, shi ma daga shi ne. Wato Ali daga manzon Allah ne, manzon Allah ma daga Ali ne.
Haka.
Wato abu ɗaya ne.
Ma'ana abin da manzon Allah ya tattara shi ma
shi ma Ali ya tattara shi, in ban da nubuwa.
Haka.
Duk wani abu da manzon Allah yake da shi, to Amirul Mu'minina yana da shi, in ban da nubuwa. Kasanto yadda manzon Allah ya kira shi da shi haƙiƙa shi ne, shi ne Ali, Ali kuma shi ne manzon Allah.
Salamullahi.
To babu wata halitta a bisa doron ƙasa da sama da ƙasa da Allah ta'ala ya halitta irin Ali, wai irin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Haka.
To kasanto manzon Allah ya nuna cewa Ali shi ne, shi ma shi ne. To sai za ka ɗauka to bayan manzon Allah kuma babu wani mutum kamar Ali.
Haka.
Kawai Ali yana da togiya ta ba a shi ba annabi ba ne.
Ba annabi ba ne.
Wannan kamar yadda wancan satin mun karanto ruwayoyi kala-kala na falololi na shi Ali.
Eh.
To amma kafin nan za mu so daga cikin mu dan faɗi daga cikin falololin Amirul Mu'minin na cewa shi kaɗai ke da wata daraja wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya mashi.
Na'am.
Shi ne mutum ɗaya tal tunda Allah ta'ala ya halicci Ka'aba, ba a taɓa shiga aka haifi wani mutum a cikin Ka'aba ba in ba Ali ba. Shi yasa ake kiran shi ma da Mauludul Ka'aba, haihuwar Ka'aba.
Eh. Ko ba a sake ba.
Kuma ba a taɓa yi ba, kuma ba za a yi ba.
Gaskiya.
Wato lokacin da mahaifiyar shi Fatima, mahaifiyar shi naƙuda ta kama ta, ta je Ka'aba, Ka'aba ta buɗe da kanta. Ka'aba ta buɗe, Sayyida Fatima ta shiga, bintu Asad ta shiga ta haifi Amirul Mu'minin, ba ta hito ba sai bayan ta haife shi ta fito da shi.
Na'am.
Wannan maulidi wani irin mauludi ne
Gaskiya.
wanda Allah ta'ala ya girmama shi da haihuwa a cikin Ka'aba. Kuma shi ne mutumin da bai taɓa sujada a gaban gunki ba, saboda ya zo lokacin da ake bauta ma gunki.
Salamullahi alaihi. Eh.
Shi yasa ma duniya suna suke mashi wannan lakabin da cewa karramallahu waja. Duk cikin sahabban manzon Allah baka da sahabin da ake jingina mashi wannan, kowa ya kira sai dai su ce mashi radiyallahu anhu.
Haka.
Amma Ali wanda radiyallahu anhu shi kaɗai ne ake ce ma karramallahu waja,
Saboda rashin sujada da bai
saboda rashin sujada shi bai taɓa sujada gaban gunki ba,
ga wani Allah ma mutlaq.
bai taɓa sujada ma wani Allah ba, bai taɓa sujada ga wani Allah ba. Ɗaya daga cikin khususiyar Amirul Mu'minin da ya tara kenan, ana ce mashi karramallahu waja.
Eh. Na wajen.
Idan kuma akwai wani a cikin sabon manzon Allah wanda yake da wannan sifar, a kawo mana shi mu gani.
Eh. Babu.
Babu. Ansa ita ce babu.
Haka.
Shi wannan Aliyin wanda aka haifa, an haife shi a Ka'aba, ya taso hannun fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya girma a wurin manzon Allah, ya tsotsi ilimi, ya sha ba kurɓa ba ma, saboda kurɓa wani abu ne za ka iya kurɓawa ka aji.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya tsotsi ilimi daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya tarbiyyantar da shi,
Eh.
shi ne malamin shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne malamin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi kuma Amirul Mu'minin manzon Allah ya koyar da shi, shi ya karantar da shi.
Komai.
Wato ya an haife shi a Ka'aba, ya girma gidan wahayi, ya tashi hannun fiyayyen halitta, ya kuma kasance shi ne wanda ya yaƙi mutane bayan manzon Allah, ko kuma manzon Allah ya tabbatar mai shi an aiko shi domin ya yaƙi mutane su yi imani da sabka Alƙur'ani.
Na'am. Gaskiya. Eh.
Shi kuma zai yaƙi mutane ne su yi imani da mi?
Shi Manzon Allah an turo shi zai yaƙi mutane akan su yi imani da sauka Alƙur'ani.
Sabka Alƙur'ani, nuzul na Alƙur'ani.
Eh. Shi kuma Imam Ali salamullahi alaihi zai yaƙi mutane don
Domin su su yadda banda wancan tanzilin, su kuma imani da shi Alƙur'anin, zama da shi.
eh. Na farko su yadda lallai akwai Ƙur'ani.
Su yadda lalle akwai Alƙur'ani da sabkan wahayi,
Yaƙin su kuma na biyu ya zamana sun yi imani da shi Alƙur'ani.
sun yi imani da shi. Wancan ala tanzil, wannan ala ta'awil.
Na.
Shi yasa duk wata futuha da ta zo bayan wafatin manzon Allah, in dai ba daga Ali bace, to ba daidai aka yi ta ba.
Salamullahi alaihi. Eh.
Kowane ne yayi wannan yaƙin bayan wafatin manzon Allah, in dai ba Ali ya ce ya je yayi ba, ya je yayi, to yayi gaban kanshi. Yayi gaban kanshi. Ba umarni ba ne daga manzon Allah, ba umarni ba ne daga Allah. Saboda umarnin manzon Allah shine umarnin Allah. To duk wanda ya zo ya yaƙi bayan wafatin manzon Allah in ba da umarnin Ali ba, to ya ji ya yi wani abu ne daban.
Na'am.
Bai da wata ijaza daga kowa in ba Ali ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Shi kaɗai ke da wannan. Daga cikin falololin shi mun karanta a wancan satin Amma yawa yawa abinda Sheikh Balalau ya yi magana.
Wanda aka ba da amsa dangane da cewa zagin sahabbai kamar zagin manzon rahama ne.
To yawa to kamar yadda wata ruwaya ta zo daga shi Umar bin Khattab, wannan majmu'a ce gaba ɗaya yake so ya magana ta su Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Akwai ruwaya kamar yadda na kawo shi wannan daga cikin wannan limadha tartu madhhabu shi'a ko to na wannan Qadi al-Qudat Ashek Muhammad, wannan Sheikh Muhammad Qadi Sheikh Muhammad Mar'i Al-Amin Antaki sunan marubucin littafin kenan.
A cikin wani littafi kenan? Aha, na'am. Eh. Ko za a haska wa masu kallo? Na'am. Ya kasance ahli dan sunna ne.
Yawa, dan sunna ne, malamin sunna ne.
Eh.
To ruwaya kuma shi kuma ya ciro ta ne daga wannan al-Isti'ab.
Na'am.
Shi kuma ya ciro wannan ne a cikin shi kuma Fara'id Simtaini na wannan Shafi'i al-Humuwini ash-Shafi'i, ina jin shine haka sunan zai kasance.
Na'am.
Kuma a cikin Zamakhshari a cikin tafsirin shi na Kashaf da kuma wasu daga cikin waɗannan sun kawo wannan ruwaya ta la yatammu sharafu illa bi wilayati Ali alaihi salam.
Na'am. Eh.
Nan ya kawo ruwaya ce wadda take majmu'a, ruwaya ce wadda take magana kan su kima ta Ahlul Baiti alaihi salam.
Eh. Eh.
Ruwaya ce sananniya a cikin duniyar mu ta sunna, kamar yadda mutane suke cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa man mata ala hubbi ali Muhammad mata shahidan.
Alaihi wa alihi wasallam.
Wanda duk ya rasu
Na'am.
yana soyayya da Ahlul Baiti
Eh.
to ya mutu shahidi. Man mata ala hubbi ali Muhammad mata shahidan.
Na'am. Masha Allah.
Wannan san da ake magana hubbu ɗin nan ba kamar yadda muka yi magana wancan satin ba fa.
Eh.
Wato ba mutane a riƙa riya ba, zai kasance so ne sirran wa alaniyatan.
Da shart da shuruɗinsu.
Dole ya kasance san Ahlul Baiti so ne na haƙiƙa, ba so ne na fatan baki ba.
Eh.
Wanda mutane za ka ji mutum ya ce mu ma muna son Ahlul Baiti, mutum za ga yana son su kuma yana son maƙiyansu.
Eh. Eh.
To wannan ba shine so ba.
Eh. Mawadda dai kenan ake so.
Yawwa, mawadda,
Ba wai hubba.
mawadda kuma sirran wa alaniyatan. Dole ka so su a zahiri da ɓoye. Dole ka so Ahlul Baiti.
Haka.
Shine wannan hub ɗin da ake magana. Ba hub ba ne yadda wasu ke magana mu ma muna son su amma suna gaba da su,
Eh. Haka.
irin su Ibn Taymiyyah, wanda zahiri ƙiyayye shi da Ahlul Baiti ta kai matuƙa wanda ɗan adam ma ba zai iya saurara ta ba.
Eh.
Me Ali ya mashi wanda ba ma ya zamani da shi ba har yake irin wannan bala'in gaba da shi, wanda duniyar wahabiya ke kenan.
Subhanallah.
Me wannan gidan ya masu wanda har suke wannan bala'in gaba da shi?
Subhanallah.
To ba wannan ake magana ba. Amma inda za a yi magana za ka ji sun ce su ma muwa muna son Ahlul Baiti. To la maulana, ba irin wannan san ba. Ruwaya ta ci gaba cewa ala wa man mata ala hubbi ali Muhammad mata magfuran la. Manzo Allah kuma yake cewa ku saurara, wanda duk ya mutu yana son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyalan Muhammad, to ya mutu tare da zai mutu ana yi mashi gafara.
Eh. Sallallahu alaihi wa alihi. Eh. Ya zama maghfur.
Wato wanda aka yi gafara. Ka dibi kima waɗannan.
Gaskiya.
Duka waɗannan ruwayoyin da inda manzon Allah yake juruwa bai taɓa cewa man mata ala hubbi ashabi ba. A'a, akwai ikhtisasi, akwai qaidi.
Haka.
Man mata ala hubbi ali Muhammad, man mata ala hubbi ali Muhammad mata fulan, man mata ala hubbi ali Muhammad mata fulan, man mata ala hubbi ali Muhammad mata fulan. Ba inda ya magana man mata ala hubbi ashabi. La, saboda ba zai yi ba ne.
Haka. Ba zai yiwu a haɗa su da.
Ba zai yi a haɗa su ba. Saboda su ne wato ka anna manzon Allah ya ce man mata ala hubbi Muhammad mata shahidan. Ba wani bambanci.
Tunda hakan. Da iyalansa daga shi suke.
Shi ne su ma shi su ne manzon Allah.
Kamar yadda aka bayyana mana a abun nan ɗin mubahala satin da ya wuce.
To yawa, ahsant.
Eh.
To wannan shi ne mamma, wato manzon Allah nan yana son ya nuna Inda yake cewa Ali daga ni ne, ni ma daga Ali ne.
Mm.
To nan fa yana son ya ƙara nuna mutane.
Haka. Eh.
To me yake ni da wannan?
Mm.
Wato idan manzo Allah ya ce man mata ala hubbi ali Muhammad mata mu'minan mustakmilil iman, ala wa man mata ala hubbi ali Muhammad basharahu al-malakul maut bil janna thumma munkiran wa nakir.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Manzo Allah yana son ya nuna mutane wa duk wanda ya mutu yana son Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ga makomashi
Subhanallah. Mm. Alaihi wa alihi wasallam. Mm. Da shuruɗinsa.
da sharaɗin shi da shuruɗin shi.
Mm.
Sharaɗin shi shine mi? Ahlul Baiti.
Sahih.
Kamar yadda ziyarar Imam Hussein take cewa, ake cewa man zara al-Hussein arifin bi haqqihi wajabat lahu al-janna.
Eh. Mm. Mm.
Ba wanda ya ziyarci Imam Hussein ba haka nan mutlaq, arifin bi haqqihi.
Mm. Mm.
Wanda da ya ziyarci Imam Hussein tare da sanin haƙiƙa haƙƙin Imam Hussein,
Eh. Na'am.
to aljanna ta wajaba gare shi. To haka ne shi ma wannan haƙiƙanin ziyara, haƙiƙanin ziyara.
Mm. Ma'ana haƙiƙanin ziyara dai ba kawai kamar yadda aka yi bayanin so, haƙiƙanin so ɗin ba so na fatan baki.
Yawa, ba so na fata baki ba. To nan abun da manzon Allah ke so nuna mu waɗannan su wane ne, tunda ya ce su su ne, shi ma shi ne su.
Haka. Eh. Eh.
To kenan yana nuna cewa duk wanda ya so su to haƙiƙanin manzon Allah ne yake so.
Mm. Haka.
Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
Mm. Lallai ba hubba aka ce ba, mawadda aka.
Ba hubbu ba, mawadda.
Ma'ana so da biyayya, so da bayyanawa.
So da mutlaƙan dole ka so Ahlul Baiti, dole.
Mm.
Wajibi ne, kamar yadda muka karanto ruwaya satin da ya gabata.
Mm.
Wajibinka ne ka so su, ka bi su 100%
Mm. Akan abin da suka ce da abin da suka yi hani.
kan abin da suka ce
Wannan shi ake kira mawadda ɗin.
da abin shine mawadda.
Amma hubbu kawai iya fatan baki mutum zai iya cewa ina so shi kenan.
Yawa, ina so kenan. Wannan hub din da ake magana, man mata ala hubbi ali Muhammad mata mu'minan mustakmilil iman, ai mawadda.
Mm. Ai mawadda. Mm.
Kuma a nan kaga sai aka ce dama aka ce la yuhibbuka illa mu'minan Ali.
Mm. Mm. Haka.
Haka manzon Allah ya ce mai babu mai son ka ya kai Ali sai mumini.
Mm.
To nan kuma sai manzon Allah ya ce mi ala wa man mata ala hubbi ali Muhammad mata mu'minan mustakmilil iman.
Mm.
Imanin shi ya cika, ya cika imanin shi.
Mm. Mm. Allah samu a cikinsu.
Saboda mi?
Mumini ne yake son sa.
Mumini yawa. Wato kenan ba mai shiga aljanna illa mu'mini, shi kaɗai ke shiga aljanna.
Mm. A lokaci guda Imam Ali ya zama ma'auni kenan.
Nan yawa kaga nan sai ya kamata a ce man mata ala hubbi Muhammad mata musliman mustakmilil Islam.
Mm. Yeah. Mm.
Saboda shi musulunci kowa na iya
Haka.
abin nan,
Ya ce shi musulmi ne.
shi musulmi ne, amma mumini daban yake.
Amma mumini daban yake.
Kamar azumi, wanda duk yayi azumi haƙiƙa yayi azumi daga safe zuwa bai yi abin nan ba, wannan mutumin ya cancanci yabo.
Haka. Eh. Mm.
Saboda mi?
Mm.
Fi sabilillahi abin shi, in dai ba ya sa riya cikin al'amuran shi ba.
Haka.
Saboda mi? Zai iya shiga cikin ɗaki inda ba wanda zai gan shi ya ci abincin shi,
Mm. Haka.
amma bai yi ba. Saboda mi? Saboda ya yarda da abin da yake.
Mm.
To wannan haka ne, shi ma soyayya haka take.
Shi ma soyayya haka take.
Dole ka bi Ahlul Baiti, kai gaba da wanda ya gaba da su, ka ƙi wanda ya ƙi su, ka so wanda ya so su,
Mm. Mhm. Mm.
ka bi umarninsu 100%.
Mm. Haka.
Shine wannan abun zai cika kanka.
Mm.
Ala, ku saurara, wa man mata ala hubbi ali Muhammad mata mu'minan mustakmilal iman.
Sai. Mm. Mm.
Imanin shi ya cika saboda ni, saboda ya so Ali, ya so Ahlul Baiti.
Haka. Ya sani. Shi kuma ba mai son sa sai mumini.
Ba mai son shi sai mumini, ba mai kin shi sai munafiki.
Mm. Ƙarashin hadisin kenan.
Ƙarshen hadisi.
Subhanallah.
Ba mai son ka Ali sai mumini, ba mai kin ka sai munafiki.
Mm. Lafiya.
Kamar yadda ruwaya da muka karanta wancan satin ko aka ce manzon Allah ya ce sahabbai suna cewa suna gane alaman munafiki ta ina?
Mm. Ne. Mm.
Ta hanyar ƙiyayya su da Amirul Mu'minin alaihi salam.
Imam Ali. Subhanallah.
Kuma wannan sunan na Amirul Mu'minin da manzon Allah ya kira shi kaɗai ne tal a duniya wanda ke ɗauka wannan sunan.
Mm.
Duk duniya ba mai wannan sunan, ko su Ahlul Baiti,
Eh.
ko su Ahlul Baiti, Imam Hassan zuwa Imam Mahdi alaihi salam, ba wanda ake kira Amirul Mu'minin.
Saboda wannan laƙabi ne da manzon Allah ya mishi.
Salamullahi alaihi.
To duk wani wanda kaji su ana ce mai amirul mu'minin, sunan shi jabun amirul mu'minina, ba amirul mu'minina manzon Allah ba. Ba wannan mu'minan ba da manzon Allah ke nuna.
Wanda manzo Allah ya samu. Mm.
Duk wani wanda kaji an ce mashi amirul mu'minin, in dai ba Ali ba, to ba amirul mu'minin ba ne, jabu ne.
Mm. Eh. Mm.
Kowane ne shi jabu ne. Shi yasa ka taɓa jin wani imami da ake ce mai amirul mu'minina wani a cikin imamai 11, 12 da muke da su, in ka hidda Ali din, sauran 11 da suka rage, ka taɓa ji an ce wani amirul mu'minin?
A cikin imamai goma sha biyu da ake da su.
Babu.
Sai dai a ce Imam wani.
Shi kaɗai, sai dai a ce Imam wani, Imam wani, Imam Ali shi kaɗai ne amirul mu'minin.
Mm.
Wannan kuma suna ne daga manzo Allah.
Salamullahi alaihi. Ya sa masa.
Assalamu alayka ya amiral mu'minin. Shi kaɗai ke da wannan.
Wa rahmatullah.
Ruwaya ta ci gaba da cewa ala wa man mata ala hubbi ali Muhammad yuzaffu ila aljannati kama tazaffu al-arus ila baiti zawjiha.
Mm. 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 Da shuruɗi.
Da sharaɗinta da shuruɗinta. Wato nan gaba ɗaya manzon Allah yana kwaɗaita mana abubuwa ba banda kwaɗaitawa, sannan yana nuna mu natija.
Mm. Mm. Abin da za a tarar.
Natija kaga fa wannan mutum ne a aljanna zai kwana.
Illa iyaka imani kawai ake buƙata.
Imani kawai ake buƙata.
Wanda kuwa ya rasa shi to shine ba zai.
Wanda ya rasa shi to ya rasa wannan. Duka wannan bonanzai, kamar istilahin yan telefon, bonanzan nan gaba ɗaya, ko wannan iya time ɗin da za a baka, to idan mutum ya rasa shi kenan.
Mm. Eh. Eh. Shikenan. Imani ba zai yi imani da wannan ba.
Yawa,
Zai ji abin kamar ana faɗa ne kawai, kamar son rai ake so.
kamar mutum ne gashi ya so katin waya ya kankare, sai kankare har da lambobin. Kaga ba wata fa'ana, saboda ni saboda ba za su shiga ba.
Mm. Haka ne. Ko kuma bai yi imani da katin ba gaba ɗaya.
Ko ya to
Bai yarda cewa akwai lambobi. Dan haka abin da za a yi ta cewa akwai lambobi a ciki akwai kaza.
yawa, amma shi bai abin nan ba.
Yana ganin abin saɗahi ne kawai.
Yawa, to haka yake wannan.
Mm.
Duk wanda ya kasance wannan mawadda ta Ahlul Baiti bai yi ta 100% ba.
Ya rasa ta.
Shi yasa ya al'umma, ya al'umma, muna kiran ku, wallahi mutane su shiga taitayinsu da hankulansu. Kada wani ya zo ya ruɗe su kan al'amarin Ahlul Baiti yana zabzaba.
Mm.
Ka zo ka ce ma Mu'awiyar radiyallahu kaza, ka zo ka ce ma Ali radiyallahu anhu, ka zo ka ce ma Fatima haka, ko ba gani ba, ka zo ka ce ma Yazidu haka la'anatullahi alai, ka ce mashi wannan, kuma ka ce kana son Yazidu, kana son Muawiya, kuma ka ce kana son Ali, dima kuma kana son Husaini.
Kuma kana son Imam Hussein.
Kamar yanzu mutum ne ya zo ya ce yana son Annabi Zakariya, kuma yana son Fir'aunan lokacin shi, kuma yana son wannan karuwai da ta yi matashin kai da Annabi Zakariya, da kan Annabi Zakariya. Haka ne, ba wani bambanci. Kaga kuma zai yi ba. Ka zo ka ce kana son Annabi Zakariya, kuma kana son wanda ya yanka Annabi Zakariya, kuma kana son wanda ya izgili istihza'i da kan Annabi Zakariya, karuwa aka kawo mata ta kwanta da shi kan haka ta riƙa matashin kai shi, annabin Allah.
Mm.
To haka ne. Wato lokacin da kake ce man kana son Ahlul Baiti kuma kana son Banu Umayya wanda suka ci zarafin su iyakacin zarafi, kuma ka ce man wai kana son wannan bonanza da manzo Allah ya to ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Mm. Wanda suka ci zarafin suka kashe su. Dole mutum ya ɗau ɗarar.
Dole ka ɗau ɗaya.
Ba zai yiwu a haɗa soyayya da ƙiyayya a zuciya ɗaya ba.
Yawa, yawa, idan ka mutum ya so, kamar yadda Allah ya ba mu zaɓi, idan ka so ka yi imani, idan ka so mutum ya kafara.
Mm. Ka kafirce.
Idan ka so ka yi imani, dama hanyoyin nan biyu ne Allah ta'ala ya ba mu.
Mm.
Ko ka yi, ko mutum ya imani, ko mutum ya kauce.
Mm. Ba zai taɓa haɗa biyun ba lokaci guda.
Ba zai taɓa haɗa biyu ba.
Haka soyayya da ƙiyayya.
Yawa, mutum ba zai taɓa haɗa masira ɗaya ba da waɗannan abubuwan guda biyu, wato da shaiɗan da Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm.
Ko ba zai taɓa yiwa ba.
Okay.
Ruwaya ta ci gaba da cewa
To kamar me kafin a je ruwaya ta gaba, kamar abin da malamai suka iya shahara wajen faɗa cewa kaffu ko kuma kamar dai da Hausa a kiyaye, a kiyaye abin da ya faru tsakanin sahabbai.
na wal kafa amma shajara bainahum. To ai shi kaffa, kamar yadda wasu ke magana, wal kaffa amma shajara, kamar abin nan ne cikin ina jin risala ne ko da ake karanta can gida.
Mm. Mhm. Mm. No.
To ai shi na farko dai shi faƙihi ne wannan mutumin marubucin wannan littafi.
Mm. Mm.
Magana shi ba wahayi ba ce, ba daga annabi take ba, ba daga wani imami take ba.
Ba ya ɗauko daga wajen wani daga sahabbai ba ne.
Ba ya ɗauko daga wani, ba ya ɗauko ko ma daga sahabbai ya ɗauko. Ai magana su ba wahayi ba ce.
Haka.
Ko?
Mm.
Magana su ba wahayi ba ce. Kamar yadda za mu zo nan gaba mu karanta, su kansu ma da suka yi rayuwa da manzon Allah sabon suna fahimta alƙur'ani ba daidai ba.
Mm. Mm. Mm.
Za mu zo za mu karanta mu gani shin dukkan sahabbai ma ya kamata
Malamai ne ma'ana da
dukkan su malamai ne, ko ma dukkan su ya kamata a imani da maganar su koko. Akwai wanda Umar ma ya shayi mu bulala lokacin khalifancin Umar,
Mm. Kuma sahabi ne.
kuma sahabbai ne, kuma sahabbai ne, sun zauna da manzon Allah gaban su.
Sun zauna da manzon Allah.
Bayan an saukar da wahayi, manzon Allah ke zuwa karanta wahayin, amma su fahimci ayi ba daidai ba.
Mm. Mm.
Ka gani, shi yasa da manzon Allah ya tashi siffanta Ali sai ya ce ni ne birnin ilimi, Ali ne ƙofar ilimin.
Mm.
Saboda ni duk wanda ke son ya shiga wannan birnin dole ya shigo ta ƙofa.
Mm. Mm.
In ko ka hawo ta badala kamar yadda Kanawa ke cewa, ko ta ganuwa,
Mm. Mm.
ka ko sata mutum ya zo. To sata ko ba lalle ba ne mutum ya ɗauki abu cikin gaugawa ya kasance ya ɗauke shi daidai, ba lalle ba ne.
Haka.
Duk wanda ya biyo shi yasa shi ya sanya kaga da Wahabiyawa ko Banu Umayya suka yi la'akari baka da sahabin da ke da littafi in ba Ali ba, sai suka yi inkarin Nahjul Balaga
Mm. Mm. Mm.
gaba ɗaya, sai suka yi inkarin Nahjul Balaga. Saboda mi? Saboda daga amirin mu'mini ne yake. Shi kuma duk abin da yake daga amirin mu'mini to Banu Umayya suna kansala shi gaba ɗaya, za su ruguza shi.
Mm. Mm. Mm.
Duk abin da in dai daga Ali yake ko ahlul baitin Ali, ahlul baitin Rasulullah, to Banu Umayya ko dai su ce ruwayan nan da ifiya ce, ko ma su ce ƙarya ce, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya shahara da wannan.
Mm. Musamman. Eh. Mm.
Dole sai san da'afa wannan abu, saboda kada mutane su yadda, kada mutane su fahimci wannan hasken.
Eh.
Shi yasa in ma suke magana cewa wanda duk ya fahimci kalaman to zai bi mu.
Mm. Haka.
Duk wanda ya fahimci kalaman mu, ya ji kalaman mu, zai bi mu.
Mm. Fiɗirarsa za ta sa ya bi su.
Fitarar za ta sa, saboda su ahlul baitin manzon Allah bin su bin manzon Allah ne, ba su da bambanci da manzon Allah.
Haka.
Shi yasa maganar su annabi ce, maganar annabi tasu ce,
Mm. Mm.
ba su da bambanci. Daga cikin
Na'am.
wannan ya sunan shi, cikin wannan ruwaya din da yake tana da tsawo, akwai kuma wancan duk kwaɗaitawa ce, akwai kuma tahdidi da manzon Allah ke mutane, yana tsoratar da mutane cewa fa idan wannan kuka yi kishiya wannan, to ya ce ala wa man mata ala bugdi ali Muhammad mata kafiran, ala wa man mata ala bugdi ali Muhammad mata kafiran, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mm. Eh. Mm. Mm. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ali.
Wannan tahdidi ne manzon Allah ke. Can banci ya gaba ala wa man mata ala hubbi ali Muhammad mata shahidan, ala wa man mata ala hubbi Muhammad mata maghfurallah, wa man mata ala hubbi ali Muhammad mata ta'iban, wa man mata ala hubbi ali Muhammad mata mu'minan mustakmilal iman, ala wa man mata ala hubbi ali Muhammad Muhammad basharahu al-malakul maut bil janna thumma munkiran wa nakir, ala wa man mata ala hubbi ali Muhammad.
Mm. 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 Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Duk waɗannan wani abu ne manzon Allah yake yana kwaɗaitarwa, amma da yanzu sai ya fara tahdidi kuma.
Eh. Mm.
To idan fa mutum ya kishe wannan, to gashi kuma fa ala wa man mata ala bugdi ali Muhammad mata kafiran.
Na'am. Subhanallah. Eh. Mm.
Saboda mi? Ai kafiri bai da imani.
Sahih.
Ana maganar imani ake ko? Aka ce mustakmilul iman, nan ko sai aka ce duk wanda ya mutu ya mutu kafiri.
Mm. Sahih. Mm. Na kiyashi.
Duk wanda ya mutu yana gaba da Iliyan zuri'an manzon Allah ya mutu kafiri.
Mm.
To ka gaya mani wanda zai ji su wannan ahlul baitin ne zai kwantas ya kama ya yanka ya cire masu kai,
Mm. Ya soke a mashi abu gari gari.
a soke a mashi a bi a ja zuri'ar su ƙasa, a ciccire masu 'yan kunnaye suna ji suna gani, a cizge kunnuwansu su ta jini 'ya'yansu. Akwai irin su Hajjaj bin Yusuf wanda suka dinga kashe zuri'an manzon Allah. Akwai lokacin da aka ce rana ɗaya ya kashe sama da mutum 100 cikin sharifai 100, bai ji komi ba.
Kawai da an ce sharifi ne.
Kawai dan an ce mujarradin wannan sharifi ne, zuri'a Ali ne, zai kashe shi saboda tsabar gaba da Ali.
Eh.
Subhanallah.
Kuma shi ma yana kiran kanshi sarkin musulmi, khalifan manzon Allah, Hajjaj bin Yusuf.
Sahabi.
Abin da suka yi kenan. Kafin Hajjaj su Muawiya abin da suka yi kenan. To ka gaya min wanda shi kuma ya je ya iske alin baki ɗaya yana sallah a masallaci ya sare shi
Mm. Subhanallah.
da takobi wadda ta ɗauke da poison, an sa mata guba. Ka gaya min wanda ya je zuba ma Imamu Hassan, Mu'awiya kenan, ya tura aka haɗa kai da mace aka zuba mai guba, ya buɗe baki da wannan guba ɗin.
Mm. Subhanallah.
Imamu Hussein haka, duk waɗannan. To wannan sun cuta musu ma.
Mm.
Wannan fa cewa aka yi wanda ke gaba da su.
Eh.
Ala wa man mata ala bugdi ali Muhammad mata kafiran.
Mm.
Ala wa man mata ala bugdi ali Muhammad lam yashim ra'ihatul janna.
Mm. Mm. Subhanallah.
Subhanallah, na'udhu billah.
Ya.
Wanda duk ya mutu yana gaba da zuri'an manzon Allah ba zai ji ƙanshin aljanna ba.
Eh.
Ya kamata mutane su san abin da suke.
Mm.
Su san abin da suke.
A yi bincike, a yi karatu a kan.
A yi bincike, a tashi, a yi karatu, kuma a fahimci karatu.
Mm.
Saboda wannan tadlisin da yawan mutane ya wahabiyawa abin da suke, sai a ɗauko ruwaya sai a karkatar da ita, ko a ɗauko ita kanta ma fahimta abin nan ɗin matanin wani abu ne.
Matanin hadisi.
Kamar irin yanzu idan ka je ka karanta wannan ruwaya da ke cikin Bukhari wanda Ibn Taymiyyah ke kawo, wanda ke kawo da dalili da ita, an ce wanda ya gaba da Fatima, wanda ya cuta Fatima ya cuta, ya ce Imam Ali ya ta neman auren ɗiya Abu Lahab.
Mm.
Saboda ni, saboda yi abin nan Bukhari ba Umayya ne gaba ɗaya tunanin shi, alƙalamin shi gaba ɗaya na Banu Umayya ne.
Mm. Mm. Mm.
To dole sai tunda ka ai manzon Allah ya ce wanda duk ya cuta ma Zahra ya cuta mani.
Eh. Eh.
Ka ko wanda ya cuta manzon Allah, manzon Allah ya ce Allah ne.
Mm.
To Ali kuma an ce masumi ne.
Eh.
To kuma ya je neman, wai ya tashi ya ce neman auren ɗiya Abu Lahab, Fatima ta yi fushi ta kawo ƙarar shi wurin manzon Allah.
Subhanallah.
Manzon Allah shi ma ran shi ya ɓaci, ya yi Ali gargaɗi. Me ake so na a yi isqatin isma na Amirul Mu'minin a nan?
Wannan matsayin nashi. Mm.
Saboda mi? Gashi to shi ma ya zama dan wuta kenan. Saboda mi?
Mm.
Ai ya cuta masa da Zahra.
Sahi. Wanda kuma ya cuta mata ya cuta Manzon Allah.
Wanda duk ya cuta mata, wanda duk ya fusata ta, ya fusata manzon Allah kenan.
Mm. Wanda ya fusata Manzon Allah kuma.
Saboda mi? Saboda Banu Umayya ne gaba ɗaya hawa ɗin Bukhari
Eh. Mm.
Banu Umayya ne, Umayyanci ne.
A cikinsa.
To shi ya sanya sai suka amfani da wannan ruwayoyi. Ko ya kawo maka babi wanda in ma ba ga dama ba za ka iya shiga ba saboda bai da wani abun nan, amma abin da ke cikin babin daban, abin da ya unwanin babin daban.
Mm. Mm. Subhanallah.
Ka gani?
Mm. Na kiyashi. To ko na mun je abin da ya shafi falalolinsa kenan.
To wannan abin da ya shafi falalolin
Da kuma me za mu iya cewa Amirul Mu'minin a bakin Manzon Rahma Sallallahu Alaihi Wasallam.
Amirul Mu'minin da Ahlul Baiti
Mm.
waɗannan guda 13.
Mm.
To waɗannan su ne falalolinsu, ma'asumai guda 13.
Mm.
Dole mutum ya bi su ko ya so ko ya ƙi, in dai ni da sharaɗin in dai yana son shiga aljanna, in dai yana son rahama Ubangiji.
Yana son rahama Ubangiji.
Dama rahama in ta lalle mutum shine za ta kai shi aljanna,
Mm. Sai da sharaɗi kuma ita.
sai da sharaɗi.
Haka.
Shi ya sanya mi Allah gafarta malam, shi yasa manzon Allah ke cewa lokacin da Amirul Mu'minin ya to a yaƙin Khandaq,
Mm.
me manzon Allah ke ni da yake cewa gaba ɗayan imani ya fito kuma gaba ɗayan kafirci ya fito. Ya siffanta Amirul Mu'minin daga imani baki ɗaya, gaba ɗayan imani ne ya fito yaƙi.
Mm. Eh. Mm.
Ya siffanta Amr bin Abdul Wud da mi?
Mm.
Da kafirci.
Da.
Gaba ɗaya wujudin Amr tun daga gashin kanshi har zuwa aka yi fashi ta babban yatsa kafirci ne, saboda ya hito wakilta kafirci da ne ya ragargaza addinin musulunci ranar.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Saboda kowa cikin sahabbai sai da ya gudu saboda Amr ya hito bin Abdul Wud, saboda tsoron shi da sanin shi aka rasa wanda zai tankare shi, sai Ali ya tankare shi.
Eh. Mm. Mm.
Tankare shi da Ali yayi, sai manzon Allah ya ce mashi imani gaba, saboda daga saman kan Ali gashin kanshi zuwa Yan yatsun shi na kai fa kafa shi babba yatsun kafa shi gaba ɗaya imani.
Mm. Imani duka. Mm. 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 Salamu alaikum.
Wato manzo Allah kamar yana son kai kace manzo Allah yana son ya ce gaba ɗaya musulunci ne ya fito da gaba ɗaya kafirci ne ya fito a lokaci guda.
Eh. Eh. Mm. A lokaci guda.
Ali ya taɓa siffantawa da wannan. Akwai wanda ya taɓa siffantawa?
Mm.
In akwai shi a kawo mu.
Babu. Babu.
Duk da yake an yi ƙoƙarin kawo wata ruwa, Banu Umayya sun ƙirƙiri wata ruwa, manzo Allah ya ce da Hassan da Husaini sayyada shababi ahli janna, su samarin gidan aljanna ne.
Mm. Mm. Eh.
Su Buhari sun ƙirƙiri wata ruwaya sun kawo sun ce da wani da wani su dattijan gidan aljanna ne. To wace mun aljanna akwai dattijai, akwai tsofaffi.
Lallai dai kam.
To wannan daga cikin abin da muke magana kenan dangane da Ahlul Baiti da wannan wilada, duk da ta cinye mu lokaci, amma saboda ya zama mana lazim dole mu tsaya mu magana kan Ahlul Baiti, mutane su fahimci su waye ne Ahlul Baiti nan, su fahimci ba fa wasa ba ne bin Ahlul Baitin nan, ba gabaki ba ne.
Eh. Eh. Haka. Gaskiya ne.
Dole ka bi su, ka ƙi wanda ya ƙi su, ka ƙi wanda ya zalunce su, ka ƙi wanda duk ke ƙiyayya da su.
Mm. Haka. Mm. Wannan shine tsantsar soyayya.
Wannan shine tsantsar soyayya. Ba wani mai ƙima a duniya ma damar yana gawa da Ahlul Baiti, babu shi, bai da wata kima.
Mm. Gaskiya.
Sannan duk wanda ya samu kima, kowane ne, kowane ne, tun daga Adamu, tun daga Adamu har zuwa bawan abin nan ɗin ƙarshe zuwa ranar tashi alkiyama, babu bai samu kima ba sai dan manzon Allah.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wa.
Kamar yadda mun karanta ruwaya ko wanda ya tawassuli da manzon Allah wancan satin.
Eh. Mm. Mm.
Kamar yadda mun karanta wannan, Adamu bayan an fito daga shi da aljanna ya yi tawassuli da manzon Allah.
Mm. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ka gani? Saboda babu wanda Allah ya halitta yake so yake ji da shi kamar manzon Allah.
Mm. Mm.
Duk wanda ya samu matsayi ya same shi bayan Adamu.
Haka.
Wannan kaɗan kenan takaitaccen magana kan Ahlul Baiti da kuma shi Amirul Mu'minin.
Falalar Wala Allah ya saka da alkhairi. Lallai mun sha wannan falaloli dangane da Amirul Mu'minin. To ban sani ba da dai lokacin ba shi da yawa, amma za mu so mu ɗan ji tarihi a taƙaice dangane da shi Amirul Mu'minin alaihi salam. Kamar tarihinsa haka a taƙaice bayan falalolinsa da muka ji.
Na. To daga cikin tarihin Amirul Mu'minina, lalle tarihin Amirul Mu'minina kafin wafatin manzon Allah yake da daɗi. Amma bayan wafatin manzon Allah gaba ɗaya tarihin Amirul Mu'minina abu ne wanda baya da daɗin ji.
Mm. Subhanallah.
Amirul Mu'minina kamar yadda na ce an haife shi a Ka'aba, an haife shi a Ka'aba, ya girma a gidan manzon Allah, ya tarbiyantu a hannun manzon Allah, ya karantu a hannun manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa
Amirul Mu'minina shine mutum wanda ya taimaki manzon Allah iyakar taimako bayan Sayyida Khadija.
Mm.
Shi yasa manzon Allah yake cewa addinin nan bai tabbatu ba sai da dukiyar Khadija da takobin Ali bin Abi Talib.
Mm. Mm.
Wato duk nan mutum Allah, manzon Allah yana ta ƙoƙarin nuna mutane addinin nan ga inda yake.
Salamu alaihi.
Addinin nan ya tabbata ba da komi ba sai da takobin Ali bin Abi Talib da dukiyar Khadija. Saboda Khadija ita ce asasin farko da ta taimaki manzon Allah lokacin da kowa ya kware mashi baya.
Mm. Sahih.
Daga ita sai Ali
Mm. Sahih.
tun yana ƙarami. To Ali ya taso gidan manzon Allah, ya zo lokacin da manzon Allah aka sauka da wa anzil ashiratakal aqrabin.
Mm.
Ali, manzon Allah ya ce wa zai tashi, wa zai taimake ni ya zama wasiyina bayan bani nan?
Mm. Mm.
Kowa ya shiru, Ali ya ce haka. Manzon Allah ya maimaita har sau uku. Ali ya ce ni. Manzon Allah ya ce wannan shine, wannan Ali ne dan uwana, shine wasiyina bayan bani nan.
Tun a Makka kenan wannan.
Tun a Makka ma, tun ma kafin wani imani da shi in banda Sayyida Khadija.
Salamullahi alaihi.
Shi yasa manzon Allah ya ce Ali ne farkon imani, farkon wanda ya ba da imani da shi.
Mm. Mm.
Amma dan ai ƙoƙari a nakasa Ali ko a nuna ba hawa na wani, sai Banu Umayya suka kirkiro cewa shi ya fara imani a cikin yara, Khadija kuma ita ta fara imani a cikin mata.
Haka. Mm. Eh. Mm.
Ba wani magana yaro, ba wani abin nan. Su ne suka fara imani da manzon Allah, su suka fara sallah bayan manzon Allah.
Sallallahu.
Khalas maulana, khalas.
Mm.
Kuma su suka taimake shi. Yasa manzon Allah ya ce takobin shi ita ta tabbatar da addini da duke Sayyida Khadija.
Mm.
To ya taso mai taimakon manzon Allah, iyaka taimako.
Salamullahi.
Iyaka taimako. Sannan ya zo ya gata bisa gata. Allah ta'ala ya ba da umarnin a ɗaura mashi aure da Sayyida Zahra.
Bayan ya kasance ɗan amin manzon rahama.
A ƙasa. Bayan tun ya kasance shi dan amine na manzon Allah, kuma Allah ta'ala ya ba da umarni a ɗaura mai aure a ƙasa, manzon Allah ya ɗaura mai a sama, Allah ta'ala ya ɗaura mai. Ba fa sama wannan ba irin wanda Ibn Taymiyyah ke ni. Ba mun ce Allah yana sama ba. Wato fada Allah, Allah ya ɗaura mashi aure, shi kuma manzon Allah ya ɗaura mashi aure a fada shi. Kalas. Kila wannan zai fi sauƙi, saboda da mun ce sama mutum zai shi zai tafi wannan sama da ke sama mu. To mu ko ba mun yi imani cewa Allah yana sama ba. Allah yana ko ina. Kamar da ya ce wani hana aqrabu ilaykum min hablil warid.
Warid.
Yawa.
Duk inda kake yana.
Duk inda kake yana nan. To kada in ce sama ba mutum ya ɗauka sama wannan ta sama mu. Ba ita muke ni ba. To mu ce fada Allah, Allah ya daura mashi aure, manzon Allah, Allah ya umarce shi da ya daura mashi aure da Sayyida Zahra. Ya aure ɗayan manzon Allah. Ya haifi 'ya'ya waɗanda su ne manzon Allah ke kiran su da 'ya'yan shi. Hassan da Husaini su ne albarkar da duk duniya ta ɗamfar kansu ake tafi yanzu. Bayan wafatin manzon Allah shine wanda manzon Allah ya rasu hannun shi, bayan haka shine manzon Allah wanka, shi ya mai sallah, shi ya rufe shi. Shi ya rufe shi. Ya mai sallah, ya mai likafani, kafin nan ya mai wanka, ya mai likafani, a yayin da wasu suna can suna rigimar mulki. Aka gama wannan, bayan haka aka zo aka canza abin da manzon Allah ya yi magana. Imam Ali tun daga sannan ya fara shan wahala. Ya dinga shan wahala har Sayyida Zahra ta zo ta yi wafati, ya ɗanɗani wannan ɗacin rabuwar shi da masoyiyar shi. Sannan
Bayan rabuwarsa da manzon rahama.
Bayan rabuwarsa da manzon Allah wata 3 da wasu 'yan kwanaki ko wata 3, wasu kuma na cewa kwana 70, ya zo ya ɗanɗani wannan ɗacin rabuwar shi da Sayyida Zahra, bancin ya ɗanɗani ɗacin rabuwar shi da manzon Allah. Sannan ya zo ya dinga ganin tashin hankali kala-kala da duk waɗanda ke tare da shi, kamar irin su Abazar, su wane ne, su wane ne, har ma ƙarshe aka kore su,
Aka kashe wasu.
Aka kashe wasu. Sannan har ya zo al'amari, wani al'amarin ya dawo hannun shi, wasu suka zo kuma suka yi gaba ɗaya rayuwar Amirul Mumini, gaba ɗaya rayuwar Amirul Mumini tun daga wafatin manzon Allah zuwa lokacin da ya kwanta dama,
aka samu wani ya kashe shi,
ya tafi waccan alam ɗin ta barzakh. Amirul Muminin rayuwar shi ba mai daɗi ba ce, saboda makiya sun hana shi ya amayar da abin da ke cikin shi. Shi yasa shi kaɗai ne ke zuwa rungumi Ka'aba ya ce saluni qabla an tafqiduni. Shi kaɗai ne ke cewa ku tambaye ni kafin ku rasa ni, ku tambaye ni kafin ku rasa ni. Har yana gargarwar rabuwar shi da wannan duniya kafin ya shahada, yana cewa ku tambaye ni kafin ku rasa ni, ku tambaye ni kafin ku rasa ni. Ali shi kaɗai ke da wannan.
Ba mu ji wani bayan shi ba.
Babu wani, kuma ba za a yi ba. Babu wani, ba za a yi ba. To ya sha wahala, Amirul Mu'minin ya sha wahala. Wannan kaɗan kenan daga cikin issa ko tarihi na Amirul Mu'minin alaihi salam.
To Allah ya ba mu albarkacin sa ya samu cikin masoyan sana hakika. To masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawowa kenan, ko abin da za mu iya cewa dangane da wannan rana ta murna ta rana haihuwa a fiyayyen halitta bayan manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda muka ji daga bakin Malam Mustapha. To za mu koma maudu'i mai idan masu kallon mu suna biye da mu a makon da ya wuce an dan sako maganganu wanda a Sheikh ko kuma Malam Abdullahi Balalau, shugaban Wahabiya ko kuma 'yan Izalar Najeriya, ya yi dangane da matsayin Ahlus Sunna ko kuma hangar Ahlus Sunna dangane da abin da ya faru a Zaria. To na wanda ya gabata satin da ya wuce kenan kafin mu zo kan na wannan sati ɗin. To shi a duk da an ɗan babba da amsoshi daban-daban dangane da maganganunsa, to za mu so da yin ƙarin bayani dangane da abin da ya dangana 'yan uwa musulmi mabiya mazhaba Ahlul Baiti ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky a Najeriya da zage-zage ko kuma zagin sahabbai da kuma matayen manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda har yayi ƙoƙarin yin ijtihadin cewa wanda ya zagi sahabi ko kuma ya zagi matayen manzon Allah kamar ya zagi manzon rahma ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da dai an ba da amsa, amma Za mu so mu ƙara jin wani bayani daga shi Malam Mustapha, wanda a lokaci guda sanda yake wannan maganganu ɗin, mu kuma da masu kallon mu, ko kuma in ce mu kanmu, za mu bibiyi maganganun shugaban mabiya wannan mazhaba ɗin, ma'ana Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Tsawon shekaru da yana magana, kimanin kusan shekara 35, yana bayanai daban-daban a wurare daban-daban a faɗin ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan. Lallai ba inda muka taɓa ji yana wannan zage-zage ɗin, ko kuma ya zage sahabbai, ya zage kamar yadda dai ya furta a cikin maganganunsa. To mun sani ko akwai wani ƙarin bayani da shi Malam Mustapha zai yi mana dangane da wannan al'amarin?
To, daga cikin ƙarin bayani da za mu kan shi maganar Sheikh Balalau, shugaban Wahabiyawa na Najeriya,
No.
za mu ga cewa wato kamar yadda ne magana cewa ya kamata mutane su aji hankali. Komi za mutum zai iya sa hankali sai al'amuran shi. Wato lokacin da Balalau ya zo yana wannan magani, to ya kamata tun da ya ce daga cikin ijtihadin shi, kamar yadda a islahin ka da ka ce ya yi ijtihadi, ya siffanta cewa wanda duk ya zagi matan annabi ko ya zagi sahabbai, to yana da hukuncin wanda ya zagi manzon Allah ne. To lokacin da Balalau ya zo yana wannan magana, ya kamata mutane na farko waɗanda ake magana ake ce musu malamai, tunda ya magana nan a cikin TV, duk duniya ta gani, duniya Bahaushe ta gani, kuma yana cikin yi.
Gaskiya.
Shin a zo a diwa a gani, shin magana da Balalau yake magana cewa wanda duk wanda ya zagi sahabi, zagin sahabi da matan annabi daidai yake da zagin manzon Allah, shin haka ne?
Na'am.
Idan ba haka ba ne, ko kuma wanda duk ya zagi sahabi, zagin sahabi kafirci ne, yana fidda mutum daga musulunci. Shin sai malamai su zo maimakon ya ɓamɓaro ma mutane wannan aikin, saboda me? Wani irin aiki ne? Gaba ce yake haddasawa cikin al'umma, kamar yadda can Banu Umayya suka sanya wannan gabai da mutane, suka sa wannan gaba a zukatan mutane ma Ali, suka kusa sama da shekara 40 a duk mumbarin sallar Juma'a sai sallar anci Amirul Mumini.
Gaskiya ne tsakanin musulmi.
To yana da kan mutane su fahimta cewa ya ma kamata mu sani, shin wai da zagi da la'ana abu ɗaya ne? A Larabci ba abu ɗaya ba ne.
Lallai ko.
Akwai sabbin, akwai la'an,
Haka ne. Akwai kuma faɗin ma laifuka.
akwai faɗin laifuka. Faɗin laifuka daban, la'ana kuma manɗikin Alƙur'ani ne. Allah ta'ala shi ya koyar da mutane shi. La'ana, la'anan maƙaryaci. Ko ba Allah ya ce duk Allah ya la'anci maƙaryaci, Allah ya la'anci maƙaryaci ba?
Da azzalumi.
Da azzalumai.
Da macuta.
Yanzu in ka zo ka ce fulan wani azzalimi, Allah ya la'ance shi, ka zage shi kenan. In ma zagi ne, to wannan manɗikin Alƙur'ani ne, Allah ta'ala ya koya mu, manzon Allah kuma ya koya mu. Wannan sunan shi la'ana. Sab kuma wani abu ne wanda yake ba mai hituwa daga bakin masu mutunci ba, zagi kenan. To da yake Hausa, ko a Hausa dai ana cewa la'ana, amma duk shi Bahaushe yana ɗauka zagi ne.
Sannan akwai faɗin laifuka shi ma kuma wani abu ne wanda
Akwai faɗin laifi. Lokacin da ni Mustapha ne laifi, ka je kana an zo ana ba da labarin ga laifin da na aikata, shine sunan shi ka zage ni a ina?
haka ne shi ma da islahin Ƙur'ani. Shi annabawa ma bai ƙyale ba Ƙur'ani.
Sannan idan ka ce haka, to shi ma sai mu ce Alƙur'ani ya koya mu, saboda shi Allah ta'ala ya ce ka gaya musu labarirka, faqsusul qasasa la'allahum yatafakkarun. A karanta musu labarirka da kissoshi, mu kenan a karanta mu, ko mun yi tunani.
Mutum ya zaɓa hanyar da ta dace.
Ya mana.
Kuma hakan annabawa cewa ne ya kaza, aka kaza, wane ya kaza.
Hakkan annabawa, hakkan annabawa, hakkan annabawa. Wane yayi kaza, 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 Fir'auna wane yayi kaza, Fir'auna wane yayi kaza. Ba shi sanya ba.
Haka sahabbai ba su fi annabawa ba.
Shi Fir'auna da muke kira muka karanta a cikin Alƙur'ani, ai sunan wata masarauta ce ko? Wannan Fir'aunan shi wani mutum ne can, amma fir'aunancin ba da Fir'auna da fir'aunanci, wannan wani mutum ne, wannan kuma aikin ne, fir'aunanci aikin ne. Ko fir'aunanci yana nan daga nan har zuwa ranar alkiyama, wannan layin yana nan. Wancan fir'aunan ya tafi, amma fir'auna, wannan fir'auna da muke magana yana nan. Kowane zamani akwai fir'auna. An yi su Lamarudu, an yi su wane ne, an yi su wane ne, har aka zo su Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyanu, su Mu'awiya, duk fir'aunoni ne waɗannan. Duk fir'aunoni ne ga sanan har muka taho zuwa wannan lokutan nan. Fir'auna general wani, Fir'auna comrade wani, Fir'auna Alhaji wani, Fir'auna rabaran wani, Fir'auna wani, duk ga sanan fir'aunoni suna nan. Fir'aunanci yana nan. Fir'aunanci yana nan, ya kamata mutane sani. To haka ne wannan. Mutane sa hankali. Banu Umayya ba za su taɓa barin mutane su zanna lafiya ba. Wannan al'amarin da suka samu mutane tun can, ka ji fa a Sham har sai da mutane suka riƙa samu kansu wai 'ya'yansu Hassan da Husaini da Ali, wai dan kada su riƙa mantawa su la'anci Amirul Mu'minin da Hassan da Husaini. Ali wannan wanda aka ce idan mutum ya mutu yana gaba da shi zai shiga wuta ko ba zai ji kamshin aljanna ba. Shi a Sham inda Muawiya ya mulki, mutane suka riƙa sa 'ya'yansu suna Hassan da Husaini da Ali dan kar su manta wai ba su yi la'ana ba ga Ali. Ali shugaban mu'mini. To wannan magana da Ibn Taymiya wai Balalau yake magana, sai mu koma zuwa ga ubangidansu, shi shugaban wannan layin da suke tafiya a yanzu daga ƙarni na 7 zuwa yanzu, Ibn Taymiya. A cikin littafin shi Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul. Shin wannan magana da Balalau ya faɗi ta cewa wanda da ya zagi sahabi ko kuma ya zagi matan manzon Allah, hukuncin su daidai yake da wanda ya zagi manzon Allah? Za mu gani a wannan littafin Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul nawa na ta'alif Sheikhul Islam Taqiyuddin Abil Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam ibn Taymiyyah Al-Harrani. Wannan ya ta haƙiƙi ya ce dirasa da kuma ta haƙiƙ, dirasa wa tahqiq Muhammad bin Abdullahi bin Umar Halwani da kuma Muhammad Kabir Ahmad Shauri, wani abu makamancin haka. Ya ce taqdim Fadilatu Sheikh Allama Dr. Bakar bin Abdullahi Abu Zaid da kuma Dr. Muhammad bin Sa'ad bin Sa'id Qahtani al-Mujallad Thani. Ko ya ce al-Mujallad Thani.
Ko za a sake haska masu sauraro, masu kallon mu su gani.
Wannan shine littafin Ibn Taymiyyah wanda yake ɗauke da hukunce-hukunce Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul. Wannan littafin yana da kyau mutane su bi su karanta, su ga irin abubuwan da Ibn Taymiyyah ya buga a cikin wannan littafin. To a nan cikin littafin za mu diba mu gani me Ibn Taymiyyah yake cewa kan shin da gaske ne wanda ya zagi matan manzan Allah ko ya zagi in ma an zage su din, ka fahimta, mu ɗauka ma an zage wanda ya zagi sahabi ko ya zagi matan manzan Allah, shin da gaske ne hukuncin su iri ɗaya ne da manzan Allah?
Ma zagin yayi.
Ko me ya hukuncin? Me hukuncin wanda ya zagi manzan Allah? Me hukuncin wanda ya zagi sahabi? A ina? A bakin wa? Sheikhul Islam na Umayyawa Ibn Taymiyyah. Ga ruwaya nan kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa,
Na'am.
ya ce wa fi ruwayati li Abi Bakr Abdul Aziz bin Ja'far al-Faqihi. Wannan Abdul Aziz bin Ja'far al-Faqihi ɗin nan yake cewa ita wannan ruwaya na wannan Abdul Aziz yake cewa zaka iya diba cikin Sunanin Nisa'i a cikin wannan su muhaqqiq din littafin da ya rubuta.
Daga Sunan Nasa'i suka ɗauko.
Ya ce za ka iya diba a Sunanin Nisa'i fi kitabu Tahrimud Dam, nan ma Nisa'i ya kawo babul hukumu fi man sabban nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ka fahimta ko?
Na'am.
Ya ce wannan Nisa'i din mujalladi na 7, Sunanin Nisa'i mujalladi na 7 shafi na 109 a bugun da ya samu mu haƙiƙa wannan littafin ke magana.
Na'am.
Ya ce Musnad na Imam Ahmad kuma, Ahmad bin Hanbal, a juzi'i na 1 shafi na 9. Masailu Imam Ahmad kuma Shi ma dai Ahmad bin Hanbal din. Bin ruwayat ibnihi Abdullah. Shi yasa Musnad Ahmad ya kamata mutane su sani. Wanda ke karanta shi, akwai inda yake da ɗigo na baki, akwai inda ya bai da ɗigo, akwai ruwayoyi wanda yake kawo da maganganu, akwai inda ke da ɗigo, akwai inda bai da ɗigo. Inda ke da ɗigo shine maganar Imam Ahmad. Inda bai da ɗigo nan ne magana wa Abdullahi dan dan shi. Abdullahi dan dan shi. Ka gane?
Jikansa kenan.
Yau eh?
Ɗan shi ko jikansa?
Dan shi.
Na'am.
Ka gane ko? Ibnihi Abdullah. Sai ya ce kuma wannan a cikin Musnad ɗin nan a mujalladi na 3, shafi na 1290 da mi hadisi yake so ya magana. Ba shafi zai zama ba, hadisi yake so ya magana, amma bai kawo saboda nan ga shafi ya kawo nan gaba. To 1292 da kuma abin nan dubu ɗaya da ɗari hadisi na yawa hadisi na 1292 da kuma hadisi na 1790 za ka gani. Sai kuma a Mustadrakul Hakim, shi ma a mujalladi na 4, Mustadrakul Hakim, Hakimin Naisaburi, a cikin littafin shi mujalladi na 4, a shafi na 355. Sannan a Sunanul Kubra nawa na Baihaqi, shi ma a mujalladi na 7 a shafi na 90, wal hadisu sahih isnad, hadisin sahihin isnadi ne, kuma Albani ya sahaha shi a ina? Fi sahih Sunanin Nisa'i, cikin sharhin Sunanin Nisa'i da Albani yayi. Albani ba wahabi shi ma.
To mai hadisin ke cewa ne wannan?
To wannan hadisin yana cewa an Abi Barraza an rajulan shatama Ababakar.
Subhanallah.
Wani mutum ne ya zagi Abubakar. Khalifa.
Shatan zagi kenan dai.
Yawa. Ya zagi Abubakar, khalifa na farko. Faƙultu, sai ya ce, ya khalifatun Rasulullah.
Oh, a zamanin sa ne ma.
A zamanin Abubakar ɗin.
Haka.
Ya ce, ya khalifan manzon Allah, ka bani umarni wai in sare wuyan shi. Ala adribu unuqihi. Faƙala, sai Abubakar ya ce, wai haka au wailaka. Wato zai zama kila akwai salo biyu ga ruwaya din. Ko wai haka, ya wata ta zo da wai haka, wata ta zo da wailaka, duk dai magana ɗaya ce. Kai tonka. Ma kanat li ahadin ba'da rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato wani ne ya zagi Abubakar, sai wani daga cikin mabiya Abubakar, khalifa na farko, ya ce ya ba shi umarni ya datsa wuyan wancan ko ya sare shi, in fact ya kashe shi. Sai Abubakar ya ce mai kai canka, babu mai wannan ijazai bayan manzon Allah. Mun kawo ko? Ya ce ma kanat li ahadin ba'da rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ba shi babu mai wannan matsayin bayan manzon rahama suna wanda saboda an zage shi ya masa hukuncin da.
Babu. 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 Wato duk wani mutum in ba manzon Allah ba, sai kuma in ka ɗora bisa wancan hadisan na Ahlul Baiti, to daga manzon Allah sai Ahlul Baiti, su kaɗai ke da wannan hukunci.
Hadisai. Na'am. Mazhaban Ahlul Bait. Amma su sunna babu wannan hukuncin.
Daga manzon Allah sai Ahlul Baiti, su kaɗai ke da wannan hukunci a mazhabin Ahlul Baiti.
Amma
Su ma sunnan in sun fahimci karatun su ma haka ne, tunda ayar wayoyin su ne makaranta, ba wani makawo daga littafin Shi'a.
Haka.
To wannan ya nuna mi cewa mai magana Balalau take nuna ya fahimci karatu, ko dai ya sani ya yi mamu tadalisi, ko kuma bai sani ba ya faɗi saran shi,
Haka. Haka.
ko kuma dama akwai wata manufa ta san a zubar da jinin al'umma arha, kamar yadda suke ta yi a duniya, kamar yadda wahabiya suke ta yi a duniya.
Haka.
Ka ji wannan ruwaya ko?
Haka.
Yanzu dai mun fara gano na farko ko? Na.
Eh, to, na'am. To ina kafin mu ɗora za mu ɗan je hutu rabin lokaci, Malam Mustapha, insha Allah.
Na.
Masu kallon mu gare ku wannan.
To alhamdulillah.